Jama'a, Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, sunana Lawal Awal Sani Ɗanbuzu. Kuma yau 11 ga watan 6 shekara ta 2013 zan gabatar muku da wani ɗan ƙaramin shiri da na shirya mai taken shiga ta motar Kwankwasiya ko kuma hawa na Kwankwasiya taxi. Yau bayan shiga ta makaranta, wata mota, bayan mun gama abin da za mu yi a cikin makaranta, mun zo wajen da ya kamata mu hau tasi mu fito daga ciki. Wata mota ƙirar Toyota Corolla ta tsaya a gaban mu sabuwa kar, yana cewa ku shigo, mota haya ce, 50 za ku ba da daga nan New Side zuwa Old Side. Wata mata kira take, da gaske yake karɓar kuɗi zai yi, da gaske yake karɓar kuɗi zai yi, ba taimakawa zai ba. Na ce mata, hajiya, wannan mota ta haya ce, mota ce wacce Kwankwaso ya ƙaddamar yau, motoci guda 200 aka ƙaddamar da su, kuma an ƙaddamar da su ne ga mutane waɗanda sun yi karatu, ba wai sai sun jira gwamnati ta ba su wani aikin yi ba, ga mota nan su riƙe kansu kuma za su biya a cikin shekara 200. Ku biyo ni ku ga yadda ta kasance. People are upright to ride this car?
Ba ku zauna ba, su zauna kan sa wani.
Amma ana ba mai HND wannan motar?
Hadda mai digiri ba.
A na san ba an ce graduate ake
To hadda mai NCE.
Gaskiya ne.
Da ka riga ka hau, menene, ki je kawai 50 ɗin ki.
A'a, magana fa muke yi. Ya kamata ma zubo nan makaranta.
Da ta sama zuwa ai yanzu kuma shi ke.
A gashi nan muna shigowa, muna so mutane su sani ne.
Amma kamata a gaskiya ku rage.
To ai kuɗin da aka samu ne mu kuma in ba haka ba za mu iya biya ba.
Eh, kuma ga mai za a sha.
Ga mai, Za ka sha.
ga AC.
Ai yayi.
Ai bai yi tsada ba
Kika duba yanzu mu da muke nan jan bulo. Ake shigo 30 naira, mota zai sauke ki a nan. Yana a daidai 100 naira ne.
A'a, wasu gaskiya kin ga ba ta yi musu tsada ba, gaskiyanta ne. Kin ga wasu kasa su
A ba dan ba ta yi tsada ba, 50 fa gaskiya.
Tsada ba wallahi.
Za su zo lokacin da su neme ta ne su wai da kansu za su neme.
A sosai ma.
Dai an talaka ne. Allah.
A hajiya, gaskiya kin ga ko masu tafiya karatun nan mutum uku a unguwanmu da suka tafi dukkansu.
To ni kaina yan unguwanmu wajen mutum
Dukkansu ba iyayensu ma ba wanda ma dukkansu.
Iyayen nasu ma sun mutu.
Ba an ce wannan sai an kira mutum ba, an ce kai waye waye.
Wannan da garanto da ka gane saboda security.
Okay.
Yawwa. Kaga wani aka kira shi aka bashi.
Aka bashi zai eh gaskiya ne.
Kai kuma aka baka duk inda kake za a nemi garanto.
Za a nemi garanto.
Kuma garanto ɗinka zai iya sayan motar ma ya ƙyale ka a
Amma yanzu masu tasi za su complain da kuma nan gaba.
In suka yi bori, wallahi tallahi sai hana taxin a Kano.
Wallahi sai ya aika.
Ce su daina sai ya buɗe kamfanin.
To ai duk wanda ya tada bori.
Shi ne suka koma wannan ya ce a baku duk ƙazantar Kano ku kuke tara masu fiye wata.
Gaskiya.
Ba a dame ku ba, ruwa kyauta.
Komai lokaci ne, karan mutum ya zo yana abu.
Kwankwaso shi ne maganin yan.
Ci.
Da in na saka a YouTube za su gano kai ga wani namu nan.
Ƙyale su. Ba na son a gane.
Bayan saukanmu a Old Side, direban ya nemi wasu mata da su shigo zuwa unguwa uku. Kira suke, ina hauka muke, mu je a yanke mana kawuna, mu je a yanke mana kawuna. Duk da yake wata daga cikinsu ta karɓi lambar wayar shi, wai yake zuwa yana ɗaukar su sun zama babban yara, amma dai daga ƙarshe ba su shiga ba. Ko biyo ni mu ƙarasa.
Ba ku yadda ba? Wallahi ba ku yadda ba, wallahi mota ce.
Gaja! Wannan gashi na karɓi canji 50 daga New Side. Amma kin yadda ni ɗalibi ne?
Shi ma student ne, ta gidansu ya ɗauko.
Ko ni ma nuna miki shaida? Ni ma bari in nuna.
Ba, in nuna miki shaida?
A to ai ba ta kwana 3 da
Kin ga shaida ta, ni ma student ne, kin ga shaida ko?
Duk da haka amma dai
Kai Arabic, Islamic. Za mu kira shi.
Wallahi wallahi mota haya ce, in za ku hau ku je wallahi. People are upright to ride this car?